Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 32. Dariya ce ta ce, la'anin ya ce min dama duk ranar da tukunyar nan ta fashe ranar tonuwa asiri na ne. To gashi nan kuwa ni da 'yan ƙungiya dukkan mu mun halaka. Ihu ta saki ta kwasa guda ka ta fita tana faɗin abubuwan da ta aikata kamar mai maimaita karatu. Masu gadi suna ganin fitowar sa haka suka shiga sun koyar da kansu ƙasa. Amma kafin su ankara ta wuce a guje tana maimaita abin da ta aikata. Cikin rawar jiki ya danƙo hannu na ja ni maka fito, ban iya masa musu ba. Muna fitowa kawai ya miƙa direba hannu alamun ya bashi ki. Kiɗin ya bashi yana kallon mu, kowa ya kalle mu ya san muna cikin tashin hankali. Mota ya fusga a guje muka fita. Irin gudun da yake tara ban zata za mu iya kaiwa inda za mu lafiya ba. A ƙofar gidan malam ya yi fakin. Ko kashe motar bai yi ba, ya fito ya zagaye ya buɗe mun hannu ya ja muka shiga gidan. A falon gidan malam da Hajja da suke zaune suna kallon suna TV. Ɗagowa suka suna kallon mu, ganin yadda muka shigo. Gwanda ni ina da hijabi. Domin bai ce kawai a jikina sai wando tirikwata. Shi kuwa singileti ce shi ma a jikinsa. Abin da ya ƙara girgiza malam kenan, don shi bayan manta rabon da ya ga Alhaji da irin wannan shigar. Sakin hannuna ya shiga nufar malam cikin wata irin tafiya kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Zama ya a ƙasa ya ɗora kansa a kan cinyar malam kawai ya fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Buga a gaban malam ya da ƙarfi yana ɗora hannunsa da ya fara a kan Alhaji. Ni ma da nake kallon sa kukan na saki ina toshe bakina da hijab. Dan sai yanzu na samu damar yin kuka. Kuka muke sosai kuma malam kuwa da ba wanda ya tambaye mu me ya faru. Har sai da muka yi shiru dan kanmu. Kallo na malam ya nutse ce, menene yake faruwa Khadija? Sun koyar da kaina kasa ne hawaye na zubo min. Na shiga bawa su malam labarin abin da ya faru tun daga shiga ta ɓangaren ta har abubuwan da ta faɗa. Salati malam da Hajja suke cike da al'ajabin wannan labari. Wai matarka? Shi malam bai yi mamakin Saudar ba tun da shi ya san abubuwan da Khadija ta samu a ɗakin baccin Elhaj ɗin. Amma abin da Salim ya shi ne ya koyi girgiza shi. Ranar da kusan kwanan zaune muka dan a cikin mu ba wanda ya rantsa. Sai har ta ce ma da ce bacci a zaune. Amma dukan mu kwana muka yi muna sallah. Washe gari da safe malam ya kira Papa ya faɗa mashi abin da ke faruwa. Ni ma turawa Alhaji ya aka ɗebo min dukkan kayana cikin akwati. Aka kawo min gidan Hajja. Na zaɓi wasu waɗanda zan yi amfani da su, sauran kuma aka rufe a wani ɗakin gidan. Gabaki ɗaya ranar ma bai fita kasuwa ba. Kwanan mu biya gidan malam zuwa yanzu kowa ya san abin da ya faru. Don hauka na gaske Saudat take yi tana faɗar abubuwan da take, kuma ba kaya a jikinta haka take yawo. Iya tashin hankali Mam da Lima sun shige shi don tsawon kwana 2 kenan ba da ba labarin shi. Gashi kuma an kulle gidan da fadlar ta waje. Duk iya dabarun da za su yi don su fita sun yi, amma abin ya gagara. Ko ta ina ba damar fita. Yanzu haka suna zaune a falo, rabonsu da wanka tun shekaran jiya. Haka suke zama da ƙyar suke cin abinci. Shi ma kwayan kwaɗayi ne kawai, ba wai abinci ba sosai. Shigowa falon Dad ya yi. Bayan sa ƙannensa ne maza su uku sai direban su da ya shigo shi ma kansa a ƙasa. Zabura mam ta yi ganin Dad ta miƙe da sauri ta ce, Dad ina ta neman ka. Fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya. Girgiza kai yana murmushi ya ce, ki je na sake ki saki uku. Allah ya isa tsakanina da ke kuma Allah ya saka min da abin da kika yi min. Ihu ta saka tana tsalle ta ce, ka yi haƙuri ba zan sake ba Alhaji. Na tuba, sharrin sheɗan ne, ka yafe min. Juyawa ya gurin Lima da ta yi tsiri-tsiri da ido. Fuska a ɗaure ya ce, bu bayan mun tari gashi nan yanzu na ɗaura muku aure. Kuma yanzu za ki bi shi ku tafi ƙauyensu. Allah ya bada zaman lafiya. Ihu Lima da saki tana kuka tana da ka yi haƙuri kan laifin ma mai shafe ni. Ba zan sake da abin da nake yi ba. Murmushi ya kalli Muntari da yake ta washe baki. Yake ja hannun matarka ku tafi kaji, Allah ya bada zaman lafiya. So ka ƙiya Muntari yana dariya ce, amin Dad.
Janyo hannun Lima da take yi tana miƙo man hannu akan ta taimake ta, amma mum ta kasa magana, sai zara ido take yi. Tana kallo mun tari ya fita da ita, ta kasa magana. Dan suna haɗa ido da shi ta ji wani tsoron sa ya diran mata. Sawa da ya aka fitar masa da mum daga cikin gidansa, wacce take ta ƙoƙarin buɗe bakinta amma bakin ya ƙi buɗuwa. Tsawon sati ɗaya kenan Salim ya kulle kansa a ɗaki ya kasa fita. Dukkan wani sirrinsa ya gama fita. Ba ma yanda David ya je gurin Alhaji ya faɗa masa duk wani abu da Salim ɗin yake da kuma yanda ya taɓa fulanin ɗin kashe shi. Shi dai Alhaji bai ce komai ba, sai cewa David ɗin ya tafi ya bashi guri ya sallame shi. Haka ya tafi yana kuka. Shi ne ya kira Salim ɗin ya faɗa masa abin da yake faruwa. Cewa shi fa ya faɗa wa Alhaji komai, don haka ya fita ba ruwansa da Salim. Duniya ta juya Salim baya, ya rasa yadda zai yi, kullum yana ɗaki. Matarsa ma tsoron haɗa ido yake da ita, balle a je da haɗuwa da Salim. Akwati na aka samu a mota, ni da shi ne a bayan motar. Gidan mamma zai kai ni don tafiya ce ta dole ta same sa a kamfaninsa da ke China, kuma lokaci ya ƙure da za a yi min fasfot tun daban da shi. Hannuna a cikin nashi har yanzu ya kasa sakewa, kullum za ka gan shi shiru kamar mara lafiya. Matsa hannunsa ne ina maraice fuska. Murmushi ya saki yana girgiza kai, a hankali ya motsa bakinsa. Ya ce, "Allah ya shirye ki." Ni ma murmushin na yi, ina turo baki na ce amin. Ba wanda ya sake magana har muka isa gidan. Fita ne bayan an turo min jakata. Dan sauri yake, jirgin su ya kusa tashi. Maza mishi hannu ne, ina jin kamar na fashe da kuka. Tun yanzu na fara missing ne, sai na kuma ga ya tafi. Duk da ba daɗewa zai yi ba, sati ɗaya zai iya dawo. Sai da na ga fitar sana na sauke ajiyar zuciya na shiga cikin falon gidan. Mamma da ke zaune tana kallo na, tana ganin shigowa ta ta miƙe da sauri tana dariya. Towa ce ta rungume ni tana sauke ajiyar zuciya. Tunda aka faɗa mata zan zo mai mata sati ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai shirye-shirye take na tara masoyiyar tata. Ita kaɗai ta san yadda ta daure bata je gidan ta ganta ba, duk ko da yadda zuciyarta ta dinga tunzura ta. Dan ture ta ne ina murmushin yaƙe na ce ina yini. Ita ma wayan cewa ta yi tana dariya ta ce lafiya lau Khadija, kike? Murmushi ne wanda bai kai ciki ba na ce alhamdulillah. Zama ne akan kujera ina kallon yadda aka cika min gabana da kayan ciye-ciye. Wanda zan iya ci na ci kawai na buƙata nuna min ɗakina. Ɗakin da ke jikin na ta kai ni da kanta tana murmushi. Tana fita na kulle ƙofar ina sauke ajiyar zuciya. Ni dai haka kurin zuciyata ba ta yarda da wannan matar ba kwata-kwata. Wanka ne na sa riga da zani, zama ne a kan gadon ina buɗe azkar ɗina ina karanta. Duk raina ba daɗi. Tunanin ya Ustaz nake. Yana cikin yanayin da yake buƙatar kula sosai, amma ya tafi ba tare da ya samu wannan kular ba. Kuma dama lokacin da muke gidan malam ba ɗaki ɗaya muke ba. Yanzu ma abin da ya sa na ce na zo gidan Papa, sabon gidanmu da za mu koma ne ba a gama gyara shi ba. Amma ya ce min yana dawowa za mu koma. Haka ne yana ɗaki duk raina ba daɗi, sai bayan shayi na fito. Sanye da hijabi. Shi ma kuma saboda yadda mamma ta takura min da zariya ne akan dole na fito. Wurin Papa da raka na gaishe da shi. Na ɗan daɗe a falon na sannan na koma falon mamma. Ina zama ita ma ta shigo ta zauna a gefe na tana jana da hira. Ni da murmushin yaƙe kawai nake ina ba ta amsa a gajarce. Dan matar gabaki ɗaya ba ta yi min ba. Wajen ƙarfe 9 na miƙe a na ce sai da safe mamma, bacci nake ji. Ita ma miƙewa ce tana murmushi sai wani lankwashe lankwashe take. Ta ce har za ki kwanta diya, ai da kin nan ƙara zama mun yi hira ko? Amma ƙarya ne ina musu gaiduwa ce bacci nake ji sosai ne mamma. Da a gajiye nake. Ɗaga kai ce tana murmushi ta ce to shikenan sai da safe ko? Ɗaga mata kai ne kawai na wuce ɗakin da aka sauke ni. Ina zuwa na kulle ƙofar na baki ɗin a jiki na shiga ban ɗaki.
Wanka na sake yi, na fito na shirya cikin rigar bacci, na maida na shirya cikin rigar bacci mai ɗan tsayi. Na fesa turare kaɗan, na kwanta ina hamma. Video call ne shigo min, ganin chocolate dina ne yasa na gyara sosai a kan gadon. Cike da shagwaba na kira sunan shi. Lumshe ido na yana jin yanda ya yi musu dina, duk da ba wani daɗewa ya ba. A hankali ya ce, "Dija." Na raina raina da fuska kamar zan yi kuka, na ce, "Shi ne ka tafi ka bar ni ko?" Murmushi yana shafa gemun sai ce, "Ki yi haƙuri. Ai saboda tafiya ta zo mun ba shiri ne, amma kafa ta kafarki. Ta ya zan yarda na bar 'yan mata na a wani ƙasar, ni ina wata ƙasar?" Juya manyan idanuwa ne ina sakin murmushi na ce, "Kuma haka ne." Sai kuma na turo baki cike da neman rigima na ce, "Na san 'yan matan can masu yawo tsirara suna ta kallon ka, kai ma kana kallon su ko?" Zura mata ido yana son sanin kishi take kome. Shi dai duk tsawon zamansu da Sauda bai taba gani ta yi wani abu da zai nuna tana kishinsa ba. Abin yana damunsa sosai har yake tsoron ko ba ta son shi ne. Kawai tana zama da shi haka. Ajiyar zuciya sauke cikin son sanin sirrin zuciyar ta ce, "Imana, ba ki ga wata ba ma da na zo, ita ta taro ni. Ta sha wani mini skirt sai jujjuya jiki take yi. Na san gani ta ne masa kyau, shi yasa take so na." Ga mamakin sa kawai sai gani ta kifa kanta kan gadon tana kuka har da shesheka. Zaro ido yana kallon ta, dan firgice ce, "Chocolate, lafiya? Me yake kuka?" Ban san na sa kuka ba. Ko kula shi ban yi ba, na ci gaba da kuka. Saboda ba abin da nake jin hashuwa ta hamma ya kalle ta ya gama ƙaramin sikiyar ta sako. Kuka nake sosai yana tare shi na, amma ne banza da shi. Da ƙyar samu na ɗago fuska ta wacce ta ja. Ajiyar zuciya sauke ci, "Wasa nake miki wallahi Chocolate, ni ko sanin da akwai wasu a wurin ma na yi. Ani tun da nake da ke ba wani kayan da zai ja hankali na har na kalle shi. Ai ni kin mun ta ko ina." An na sa na rufe fuskata yana kyalkyalewa dariya. Shi ma biye mun yi muka shayi mu. Mun yi kusan awa 1 muna hira sannan muka yi sallama. Har na kashe wayan na gyara kwanciya ta, ya ƙara kira na voice call. Murmushi ne ina ɗaga na ce, ina cewa, "Missing ɗin na kake ko chocolate?" Lumshe idon sai yana murmushi ya ce, "Eh mana, ke ma ina san kin yi ko?" Fari na da ido ina birgima kan gadon. Na ce, "Matsayina har ya kai haka, ranka ya daɗe?" Buɗe idon sai sosai yana so sake yasa. Cikin ƙasa da murya ce, "Kin fa haka matata." Wani irin daɗi ne na ji lokacin da ya kira ni matarsa. Saboda sai na ji kamar ya ƙara min girma. Jin na shiru bai yi magana bai sa cewa, "Gobe ki shirya da wani Nura zai zo ya ɗauke ki. Za ku je wani wuri." Turo baki na shiga wani ce, "Ina za mu?" Murmushi ya ce, "Ke dai ki shirya, wajen ƙarfe 8 zai zo, kin ji?" Ɗaga mishi kai ne ina turo baki, haka muka yi sallama cike da kewar juna. Barci ne ya so mu ɗauka ta, sai dai kuma kishirwar da na so ji sosai. Sai a lokacin da tuna ma tun da na zo ban sha ruwa ba. Miƙewa ne ina hamma na zura takalmi. Ɗan ƙaramin firij ɗin da yake ɗakin na buɗe, ba komai a ciki. Hakan ya sa ne tsaki na buɗe ƙofa ta na fita. Hanyar kicin da na gaɗa za na fito da flas ɗin abinci na nufa. Ina shiga ban kunna fitilar kicin ɗin ba sai wayata da nake ƙoƙarin kunna torchlight. Takun tafiya na ji alama ana nufo kicin ɗin, da sauri na matsa a bayan firij. Na ɗan ɓoye tunda ban san waye zai shigo ba, gashi ba ni da hijab a jikina. Rigar bacci ce mai ƙaramin hannu. Daga yanayin jikin na ga kamar mamma ce tana tafiya a hankali tana juyawa. Tana juyawa bayan ta tafi ko wani ya biyo ta. Ni da kallonta kawai nake da mamakin wannan matar kuma me take yi haka da yasa take jin tsoron kar wani ya biyo ta ita da gidanta. Wata durowa na ga ta saki ta buɗe tana haskawa. Gurasa ta fito da ita guda biyu, sannan ta mayar da ledar gurasa cikin durowar ta kulle da ki ta fita. Da sauri na sunkuya na cire takalma na na bi bayanta.
Da ɗan sauri ina tafiya inda ba za ta ji takuna ba. Ni kawai so nake na ga me za ta yi da gurasa guda biyu a tsawon daren nan, tunda kusan ƙarfe 2 yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.